Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 91. Wasa nake da yatsuna sai na ji wani iri, duk nauyin surukan nawa ya kama ni. Sai na zama kamar wata baƙuwa a wajensu. Haka nake ji na. Ga idanuwan yayar Taufik sun takura mani kamar in nutse. Haka nake ji na. Gaida su na cikin sanyi murya kamar mai jin tsoron su, haka na ji. ‘Yata barka, ya baƙunta. Na ga kin ƙi sakin jikinki. Aminatu, nan gidanku ne. Kin ji? Ki ɗauke mu iyayenki. Ki daina ɗararewa. Ban jin daɗi in na ganki haka, kin ji ‘yata? To Abba, na ce ina dukar da kaina ƙasa. Yauwa ‘yata, ku bani aron hankalinku. Ina son jaddada muku wata kalma ‘yar ƙarama ce a baki, amma mai girman gaske ce a zuci. Ba wani abu ba ne ba, ina ƙara tuna muku jin tsoron Allah a cikin zukatanku, saboda da zuci ake tsoron Allah, ba a harshe ba. Ku yi ma junanku adalci, ku riƙe junanku bisa amana, kuna ma junanku uzuri, Allah ya kare ku daga kowane sharri. Wannan shine abin da zan iya cewa. Na tabbata ko me zan ce an gaya muku. Daman tuni tuni ne ma ne muku. Allah ya muku albarka. Albarka. Ya sa alkhairi, ya wadata ku da tsarkakakkiyar zuriya mai tsoron Allah. Amin duk muka amsa. Mom ta ce ban san me nake ji a raina ba. Tabbas na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mana wannan lokacin. Fatan Allah ya sa alkhairi, ya albarkaci rayuwarku. Dai Hussein, ka ji tsoron Allah. Ka riƙe wannan amana, ke kuma Aminatu, ki ji tsoron Allah. Ki yi ma mijinki biyayya, Allah ya muku albarka. Amin muka ce. Ni dai na sadda kaina ƙasa ina ta gefen mom. Hakan ya sa muke facing junanmu ni da ya Taufik. Sai dai na ƙi yarda mu haɗa ido da shi. Na jima har yayar Abba sai da ta yi mana nasiha, sannan aka mai da ni cikin dangina. Haka muka yi ta mu gwanin daɗi. Har aka yi azahar an kusan fara walima, sai shiri ake yi. Kowa da abin da ya dame sa. Fatima ce ta shigo cikin wani haɗaɗɗen lace milk and yolk mai kyau, ɗauke take da ɗanta Fahad. Sai murmushi take saki, tana isowa daidai saitin kunnena ta yi mana raɗa. Harara na watsa mata ina ɗage ƙafata, ina ɗage kafaɗa alamun ban zuwa. Please, ta haɗe hannayenta ta sake noƙe kafaɗata. Ina girgiza mata kai. Please Minal, dan Allah ki je, ba wani jimawa zaki ba. Ta yi maganar a shagwaɓe. Banza na da ita, wai ina za ta je ne Fatima? Cewar Baba Hindu. Ya Taufik ke kiranta fa, shine wai ba za ta je ba. Ke yar nan, tun kan mu barki haka har kin fara saɓa dokokin Allah. Mijin naki ya kira ki ce baki zuwa. Anya Aminatu kin ma kanki adalci? Aure fa kike yi, maza tashi tun kan ki fara ɗaukar zunubi. Tashi na ce ko in hamɓare ki, sakaryar banza. Miƙewa na ina zumburo baki, na dalla a fata sharara. Ita kuwa sai murmushin mugunta take aika min. Ɗebe kallabin kaina na ɗauki zumbulelen hijab na saka. Ita dai Fatash ba ce min komai ba. Kamar jira Babu Hindu ta fara masifa. Ka gane min mara kirkin yarinya? In zaki fita kina gyale-gyale shine zaki wajen miji zaki jibga hijabi? Kai, wannan tsohuwa masifa ce. Na ce a raina. A zahiri na ce, haba Baba Hindu. Saƙo ne fa kawai zan karɓo, kuma me? Kin dai ji haushi Aminatu. Yin Fatima ne ban ƙara kula Baba Hindu ba. Muna fita daidai corridor na ce, wallahi kin bani Fatash. Mugun hali gare ki. Na ce ban zuwa sai da kika sa waccan tsohuwar ta yi mani ya maɗiɗi. Ki bar hali ki ci ma banza kawai. Na ji dai, in dai za ki je kiran yayana kowa ma zan iya faɗawa. Wai ina za ki kai ni? Ni fa ba zan bar part ɗin Abba ba. Ki je ki ce ya zo nan ɗin. Na tsaya cak ina haɗe rai. Mijinki za ki ce ma haka? Anya Minal? Na ji, amma ba nisa. Dan Allah mu je, na roƙe ki. Ina za mu je? Gaya mani yana ina. Lambu ne fa, mu je muna fita ma shi kenan. Kai ma kin san ba nisa. To na ce mata, muka yi lambu a jere. A jere muke tafiya sai ƙare fuskata nake da hijab. Musamman idan na ga dangin ya Taufik sai in noƙe kamar munafuka. Har muka iso lambu shiru tai, na ce yana ina? Ni ma nan na bar shi, bari in ji. Kin ga ko kin jawo ni shi ya tafiya sa. Allah kin kyauta ko? Yaya muna lambu, yaya muna lambu ka zo don ba za ta shigo ba. Kashe wayar ta ina bin ta da kallo. Na ce kamar ya ba zan shigo ba? Dama ba a lambu yake ba. Banza ta man, na ji an ce mu je ko? Da sauri na waigo, tsaye yake yayi holding hannayensa cikin wani dakakken bowl ɗin milik. Ina za mu je? Na yi maganar ina raina a haɗe. Shi ma haɗe fuska ya ce sai da ki zan yi. Ai an ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Kallon shi ne zan mashi musu sai kuma na kasa sanadiyar kafe ni da idanun shi da yayi. Bin shi ne na ce ma Fatash mu je ƙirjin biki. Juyawar ta ta bi ta side ɗin mami ta tafiyar ta. Ni kuwa ta ta gaba kamar ɓarauniya. Har muka shiga side ɗin shi, falo ya zauna ina tsaye ƙiƙam kamar soja. Kallo yake yi, ni ma TV ɗin nake kallo. Ban san ina haɗa ido da shi Da shi ba, sai dai in ji wani iri. Miss Taufik wife, ko dai ke ma kin zama soja ban sani ba. Come and rest. Kin zama kin zama na ina wasa da yatsuna. Minal, zo ki zauna, na ce. Muryar shi kawai na ji, na san ba wasa al'amarin. Takowa na na zauna two seater da ke facing ɗin shi kamar marar gaskiya. Banza yayi da ni yana danna wayar shi, still yana kallo. Ni kuwa a takure nake, ta ƙasan hijab nake aika mashi da kallon harara. Ki taimaka kada eyes ɗinki su faɗo ƙasa, na tuba. Kunya ta kama ni, ashe yana kallo na. Sake sadda kaina na ina murmushi. Jina ya kama hijab ɗina zai cire, a firgice na riƙe hannun shi. Dan ban san ya iso wajena ba. Saki mana, menene haka Minal? Ya maganar cikin sanyin murya. Gabana na duka na ce, ban da kaya jikina ya Taufik. A tsorace ne magana, zama ya gefe na janyo ni jikinsa. Sosai ya mana kiss a goshi ya ce, kar ki damu. Ko kin manta ni ɗin mijinki ne? Me yasa zaki yawo ba kaya cikin gida? Ana hidima, baki san ke ɗin kin taka next level ba? Na sani, na ce a ruɗe. Na ƙi sakin hannun shi, cire hannunki. A dake ya maganar har ban san yi min using husky voice ɗinsa ba, don ba wasa a cikinta. A raunane na kalle shi, ba ko alamun murmushi saman fuskarsa. Ban san na cire hannuna ba bisan nashi ba. Abin da na fahimta, har yanzu akwai sauran tsoronsa a cikin zuciyata, sai dai abin time to time ne. Ina ji yana zare mana hijab ɗina, sai dai still kallon juna muke yi har ya cire ta tas. Sai lokacin ya saki murmushi yana kallo na up and down. Riga da skirt ne jikina na atamfa sun kama ni sosai, sai dai ba kallabi a kaina. Aza lips ɗin shi a wuyana yana man kiss mai sanyi, da sauri na rufe idanuna. Saitin kunne na ce, ni zaki ma wayo? Dama da kaya jikinki shine zaki ce haka? Sake rufe idona ne ban ce komai ba. Sai addu'a nake Allah ya sa ya bar ni in tafi. Ban san tsegumin Baba Hindu. Na san ya maɗiɗinta yanda yake. Sokar bakin shi na ji saman lips ɗina, da sauri na waro idanuna waje. Na kasa komai, sai ajiyar zuciya nake saukewa na tsoro. Cool kiss yake sakar mani mai nuna tsantsar so da ƙauna. A hankali na zame lips ɗina, hannuna na sanya na tallabo face ɗin shi. Muryata na breaking na ce, ya Taufik, ka bari, jira jira na anti ke yi, please. A shagwaɓe na maganar don ji nake kamar na yi masa kuka. Na fahimci ba rabuwa zai yi da ni ba. Ajiyar zuciya yake shiɗewa a hankali kamar wanda ya wani uban aiki. Sannan ya kalle ni da rannannun idanunsa. Haba my wife, wa ke jiran ki bayan kina wajen mijinki? Anti Murja mana, shirin walima zan yi, please. Na haɗe hannaye na siffar roƙo. Jinjina kai yayi, ɗaukar hijab ɗin yayi. Jinjina kai yayi, ɗaukar hijab ɗin yayi, ya zura mani yana shafa gefen fuskata ya ce, my cute baby, tashi in raka ki. Zan yi magana kenan wayar shi ta hau ringing. Bloody ya bayyana a screen ɗin wayar. Ya Hassan, kana ina? Ga nan zan shigo gida, kana side ɗinka ko kana gidanka? A'a, ina side ɗina. Ina zuwa ni da ya Samir. Okay. Ya ce yana maido kallon shi kaina. Ina jin ya yanke wayar, da sauri na miƙe, duk na ruɗe. Idanuna sun yi raurau na ce, don Allah ya tafi, ka bar in tafi. Idan suka iske nan ya zan yi, har da ya Samir fa. Ni dai ta ya zan bar nan? Ban son kowa ya ganni fa. Kamar in kuka haka nake ji har idanuna sun sauya kala. Murmushi kawai yake yi ko a jikinsa. Please ka yi magana mana. Sai mi idan sun ganki, zunubi kika aikata da zaki ce haka? Rai ɗaya ya magana yana kare kafafun shi. A'a, ni dai raka ni in wuce, kunya nake ji. Juyawa na yi zan fita. Allah ya sani ina jin kunyar su su iske ni wajen shi. Musamman ya Samir, tunda case ɗina da mami ya faru, nauyin shi nake ji sosai. Janyo ni yayi jikinsa ya ce, ba inda zaki je tunda kunya kike ji. A'a, na daina, ka bar ni ya Taufik. Kama hannuna ya ta baya muka bi, sai sinne kai nake yi. Ga mutane an fara taruwa, sai da ya kai ni gab da side ɗin Abba. Na faɗa ciki duk na kama jikina. Ba Taho mu gama muka yi da Anti Mubaraka. Lafiyar ki Aminatu? Tun ɗazu nake neman ki, gashi har 4 ta kusa. Mu je ki shirya, har mom ta zo neman ki, wai ina kika je? Sosa ƙeyata na yi, ban ce da ita komai ba. Mu je, Allah kin cika wauta Aminatu. Muna isa kowa ya hau cewa, Amarya, ina kika je daga kawo ki kin hau yawo cikin gidan surukai? Ba ki gudun dangin angon su ce kin cika rawar kai? Abokan wasa ne ke cewa haka. Suna cin abinci banda Fatash da ke man dariyar mugunta. Ni kuwa duk na gama kulewa, kamar in kwala ihu haka nake ji. Ke kuwa Aminatu, baki da ta ido, daga ki je wajen Husaini sai ki je ki shantake, ke ga mai miji ko? Baba yanda ke ta yi mani shela tana faɗa kamar ba ita ta sa ni zuwa ba. Amma ta dawo tana cewa wajen miji na gudu, wani daɗi miji. Dan Allah Baba Hindu, ki shafa min lafiya. Ke fa kika ta bala'i sai na je, kuma dan na gaisa da abokan shi laifi ne? To Tijara, ai sai ki babbaka kishiyar. Sai ki babbaka ki shirya, ko kwantawa zan yi ki buge ni. Tura baki na yi gaba toilet, ina sane na halba kafar Fatash.
Ita nake blaming. Ban jima ba na fito nan na fara shiri, sai kiran sallar la'asar nake ake yi. Cikin lace peach and gold na shirya, ba ƙaramin kyau na yi ba. Masha Allah. Na saka gold mai takalmi da purse ina duk gold. Ƙarfe 4:30 Anti Zainab Ummi ta zo ta kama ni. Saka min gyalen da ke kaina ta ya rufe mana fuskata. Aka kai ni wani ƙaton fili. Ya sha kafet da tabarmi. Sai mutane da yawa, dangin Abba da na Mom har da dangin Mami duk suna wajen, hatta Anti Wasila ta zo ita ma. Tsakiya aka ajiye ni wajen dangina, su Mom an sha kayan alfarma, kowa ya haɗu. Anti Murja da Anti Rukayya sai Anti Mubaraka sun ajiye uwayen kayan kore, Maman Husna ke zaune kusa da kayan. Da gani koren dangin miji za su yi. Tunda walima ce, ni dai kaina na ƙasa, sai rangaɗa guda ake. Kira na ya tafi yake yi, na ki ɗauka. Ganin mutanen da ke wajen ba zan iya waya da shi ba. An fara kore, sai ba dangin shi da uwar miji uban miji kaya ake yi. Haka ma dangin ya Taufik. Sai kakanni sosai aka raba ma masu kaya iri-iri. Ana gama kore, Maman Husna ta kama ni za a damƙa amana ta wajen iyayen Taufik. Sannan za su yi buɗar kai. Miƙewar da zan yi na ji an shaƙo wuyana, an ingije Maman Husna ta ɓaɗi ƙasa. Mata aka hau salati ya sallallami. Da ƙarfi ta fuske gyalen da ke rufe da fuskarta, ta banka ni jikin bango sosai ta shaƙe ni har numfashina yana neman ɗaukewa. Sauran mata aka yi kanmu za a anshe ni a hannunta. Ni kaina na firgita gami da tsorata ganin Mami da ke neman kashe ni bilhaƙi da gaske take neman raina raina kawai take yi. Duk matan da ke fisgata a hannunta sun kasa ansata. Ni kaina ƙoƙarin ansar kaina nake yi na gaza, saboda ba riƙon wasa ta mana ba. Fasa ihu mata suka yi, sai zindima ihu suke yi. Kafin ka ce kwabo maza sun fara shigowa cikin gidan, kai ka ce gobara ta kama gidan. Baki ɗayan shi, saboda wasu har da abubuwan kashe wuta suka zo. Da sauri ya Taufik da su Abba suka yi kanmu. Ni kam na fara ganin mutane bishi-bishi har na fara galabaita. Sai na kashe ta, ku ƙyale ni, wallahi sai ta tafi barzahu. Ba dai har ta auri Taufik ba, yau ba ta kwana duniya, ai na yi alƙawari sai dai in na mutu za su mallaki junansu. Ba dai da raina ba, ba su ba mallakar juna har abada. Na tsane ki Aminatu, ban ƙaunar ki, ban ƙaunar mai ƙaunar ki. Kaɗan kaɗan nake jiyo maganar ta tana shaƙe da ni. Pass pass pass. Haka ya Taufik ya wanke mami da kyawawan maruka har guda uku. Sai da ta saki razanannar ƙara tsabar maruwa, da sauri ta sake ni. Na yi ƙasa lu zan faɗi, na ji an taro ni. Sai a lokacin na ɗan buɗe idanuna da nake jin su kamar za su tsinke don wahala. Ya Taufik riƙe da ni yana, "Aminatu tashi, na zo gare ki, kar ki bar ni matata." Mai da idanun nawa na rufe su. Sa'an ta suka anshe ni a hannun shi suka hau yi mana fita. Ina jin abin da ake amma sama sama. Numfashina ne mana barazanar ɗaukewa, sai zirarar da ƙwalla nake yi. Hussein ni kamara, wallahi sai na yi ajalin ku kai da Aminatu. Ba ku ba mallakar junanku har abada. Kuma wannan auren yau sai ya warware ko da kun kai kashin awaki ne mannewa, tsinannu. Ɗauke ta da wani sabon marin Abba yana gwada ta da yatsa ya ce, "Ke ce tsinanniya Mufida, ba dai ‘ya'yana ba, kuma aure an yi an gama, igiya uku ke saman kan Aminatu, ke kuma a yayin da taki igiya ukun auren ta kuɓuce maki, don haka ma ba ki ba zuri'ata, na sake ki saki biyu, dama can baya akwai ɗaya, ya tashi uku, ba ni ba ke, ba ke ba zuriyata, na tsane ki." Wayyo Allah ni Mufida na bani na lalace. Alhaji Muktar ni zaka saka? Shikenan alkadari na ya kwance, asiri na ya tonu. Na shiga uku na lalace, jama'a ku taimaka mani. Aukace take zindama ihu tana ta shiga uku, alkadarinta ya kare. Su Wasila, Samira, Sajida da Zakiya sai kuka suke yi. Ganin uwarsu cikin tashin hankali sai lokacin na sauke idanuna kan mutanen da ke kaina, ba laifi. Idanuna sun saki kaɗan, a ruɗe ya Taufik ya rungume ni kamar wani ƙaramin yaro. Ni ko duk kunyar mutane ta kama ni. Fara tura shi nake amma kamar cingam ya nanike ni. Dole na sa mashi ido kamar za a ƙwace ni haka ya riƙe ni. Alhaji ka tausaya mani, kai ne gatana, kar ka rabu da ni, na roƙe ka. Mami ke ta faman magiya wajen Abba. Ba ni ba ke Mufida, na tsane ki azzaluma. Wani irin makirci da tuku ne baki haɗa man a gidana ba? Kin tarwatsa min duk wani farin ciki na. Sai yanzu na samu na koma mutum zaki dawo don sake tarwatsa mana sauran jin daɗin da ya rage mani. Ki ji ni da kyau, ba wata alaƙa tsakanina da ke. Kuma ki jira hukunci abin da kika shuka. Ban yafe maki ba Mufida. Ina ma ban da zuri'a da ke. Sake raraka ihu ta yi har sai da ma na firgita. Da gani mami ta haukace ne, abin nata ba na lafiya ba ne. Kana ganin ta kasan ta gama zaucewa. Tsabar firgita ga baƙin cikin ganin mun yi aure ni da ya Taufik. Sai abin ya zama mata 10 da 20. Tashi ce kamar za ta yi waje da gudu.
Tashi ce kamar za ta yi waje da gudu, sai kuma ta tafki mam kamar yadda ta yi mani. Ai kuwa 'ya'yansu suka yi kansu, ya Tarik na neman amshe mam hannun mami, su Sajida na riƙe mami suna kuka. Daidai Yasmin ya shigo gidan ganin abin da ke faruwa, ya gigita shi a raunane ya ce, "Mami." Ya furta yana jan haruffan ƙarshe jiki mace, ya ƙaraso wajen yana kallon ta kamar baƙuwa. Ita kuwa bala'i take tana, "Wallahi Maryam, ba ke ba zama da mijina, tunda har ya sake ni dalilin watsatsen ɗanki sai na kashe ki, na kashe ki, baki mallakar Alhaji Muktar ke kaɗai, sai dai kowa ya rasa da raina, da raina wallahi kin yi kaɗan, sai na kashe ki Maryam, na tsane ki ke da zuriyar ki." Ya Samir ya fuske mami ya riƙe ta gam a ƙirjinsa, shi ma ya Tarik rungume mam yayi, sai kuka take yi tsabar tashin hankali. "Mami, ki nutsi dan Allah, dan Allah ki daina wannan kukan, ina kika je ne tsawon wata 6 baki ba labarin ki mami?" "Ba shi ke gabana ba Samir, ka bar ni in kashe Maryam da Aminatu, na tsane su." Dafe kan shi Samir ya fara kwararar da ƙwalla ya ce, To masu saurare, a nan za mu dakata. Kuma mu ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin.